Al'umman jihar Bauchi, jam'iyyar APM fa tana da yarukan da mutane suke ji. Kun ga yanzu daga zuwan wa'innan 'yan takarkaro, kaga ofishin da Dr. Yakubu Adamu ya buɗe na campaign office a hanyar GRA. Ka san wannan takara ba da wasa ba ne. Kaga yadda jam'iyyar take rabon manya-manyan motoci da babura, duk sati sai an raba mashin 50, 60, 70 da motoci 20, 15.
Bakandamiya News, kunnen al'umma.
Mai tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, sannunmu da arzikin sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin Kowa da Gwaninsa. Siyasa ba da gaba ba, kamar yadda kuka san taken shirin, ba zuwa mana wajen nan gaya sai da hujja. A yau ma mun sake karɓan bakuncin Jama'uddin Inuwa Babu Gima. Muna maka barka da wannan lokaci.
Barka da zuwa, Najibullah Zubair, ko ni ne barka da zuwa dai. To, barka da warhaka, Najibullah Zubair, Bakandamiya News.
To, yau me kake tafi da shi a cikin wannan shirin?
Abinda nake tafe da shi shine, kamar yadda masu kallo da sauraro suka sani, shi halin da ake ciki yanzu, an riga da an buɗe wasu nau'uka na kamfen, musamman in ka yi la'akari da ɓangaren shugabancin ƙasa zuwa Senate zuwa Reps, an ba su dama yanzu saboda zaɓen su yana zuwa rana guda ne. To, shine nake so masu kallo da sauraro, manya da ƙananu, yara da manya, wato al'umman jihar Bauchi, ko kana ƙaramar hukumar Zaki, ko kana ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, ko kana ƙaramar hukumar Toro, abinda nake so roƙa gare ka shine wannan zaɓe da yake gaba gare mu a halin yanzu, muna roƙon alfarman ko da naka kaso na ƙwarai, domin shi zaɓen da zaka yanzu ka zaɓa ma iyalanka, ka zaɓa ma nasarar jihar Bauchi. Na sani kana iya hasashe kirda don nasarorin da aka cimma jihar Bauchi, kuma wanda yi wannan abubuwan yana cikin jam'iyyar APM ne, jam'iyya mai rogo. To, alfarman da muke nema shine idan kuka sake zaɓen jam'iyya mai rogo daga matakin gwamna zuwa dan majalisan jiha, to kun fa ajiye ƙwarya a gurbinta ne, kuma za ku samu cikakken daman da ya kamata a jihar Bauchi muku aiki. Abu na farko da nake son baku misali, akwai yadda shi gwamna yake tsara abu ya kai majalisa don a gudanar, wadda in ya kai majalisar nan su suke sa hannu a yi. To, in kuna so a ci gaba da irin ayyukan da mai girma gwamna Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ya yi, Dr. Yakubu Adamu Wazirin Giya da ya zo ya yi, to ku zaɓi 'yan majalisu da za su taimaka masa wajen aiki, ku zaɓi 'yan majalisun tarayya wanda za su je su wakilce ku, su tsaya muku akan hakkinku. A taƙaice, abin da yake tafe da ni, al'umman jihar Bauchi, jam'iyyar APM fa tana da yarukan da mutane suke ji. Kun ga yanzu daga zuwan wa'innan 'yan takarkaro, kaga ofishin da Dr. Yakubu Adamu ya buɗe na campaign office a hanyar GRA. Ka san wannan takara ba da wasa ba ne. Kaga yadda jam'iyyar take rabon manya-manyan motoci da babura, duk sati sai an raba mashin 50, 60, 70 da motoci 20, 15. To, wannan jam'iyya ta zo muku da abin da kuke buƙata. Tana girmama malamai, tana girmama sarakuna, tana girmama ma'aikatu, tana girmama duk abin da ya kamata, ana bin tsari. Abin da na zo kawai roƙa gaba gare ku, ku zaɓi jam'iyyar APM daga matakin gwamna, ku zaɓi Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ku zaɓi Abdulrazak Nuhu Zaki a matsayin sanatan Bauchi ta Tsakiya mai ƙananan hukumomi shida, ku zaɓi Right Honorable Awal Muhammad Jato, ku zaɓi Aliyu Aminu Garu, ku zaɓi Abubakar Y Suleiman a matsayin ɗan majalisar Ningi Warji mai wakiltar Ningi Warji, ku zaɓi Jamilu Barade a matsayin ɗan majalisar jiha, ku zaɓi Tafidan Galambi a matsayin ɗan majalisar jiha na wajen gari. Wa'innan 'yan takarkaru da muke ƙirga muku, da wanda suke ƙaramar hukumar Zaki, da wanda suke ƙaramar hukumar Giyaɗe, da wanda suke ƙaramar hukumar Gamawa, sun shirya kuma za su muku aiki. In kuka zaɓi wa'inda ba sa tare da kuka yi wake-wake, to ba za su iya taimaka ma jam'iyyar APM ɗin ta gudanar da abu kamar yadda ya kamata ba. Ku zaɓi jam'iyyar APM daga sama har ƙasa, daga ƙasa har sama. Muna roƙon wannan alfarma a gare ku. Jam'iyyar APM ta zo muku da package. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Bakandamiya News, kunnen al'umma.